Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, suna na Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Tun Kafin Aure, wanda yake zuwa muku duk ranar Juma'a. Wallafar Fatima Bello. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya ne a inda a rana ta 15 Sanato ya sa aka yi freezing ɗin dukkanin account ɗin Junaid. Matsayinsa ya sa har aka nuna masa statement of account ɗin nasa. Ba ƙaramin ɓarnar kuɗi ya yi ba a iya kwanakin da baya gida. Sanato Rufa'i ya shiga ruɗani sosai yadda Junaid yake neman ƙara lalacewa. A nan ne muka tsaya, yanzu ka za mu ci gaba. Ma'aikatan ɗaya daga cikin bankunan da Junaid ke ajiya, bisa umarnin Sanato Rufa'i, suka na gano masa ATM machine ɗin da yake amfani da su wurin cire kuɗi. Duka area ɗaya ne, hakan ya bashi tabbacin Junaid yana garin Abuja a Sheraton Hotel, don shi ya fi kusa da wurin ATM ɗin. Ba tare da ya sanar da iyalansa ba, ya tura a yi masa bincike a hotel ɗin da ma wasu wuraren shaƙatawa da ke kusa da wurin. Cikin ikon Allah, bayan kamar awa 2 da tafiyan 'yan aikin, aka kira Sanato aka sanar da shi Junaid yana Sheraton ɗin, har ma room number ɗin shi aka bashi. Damuwa da baƙin ciki sun sa Hafsi wata irin rama, ba ta cin abinci sai abu mai ruwa-ruwa. Kullum haƙuri kawai suke bata. Ƙarshe Nafisa ce ta ce gara ta tafi da ita gidanta saboda ta rage kaɗaici. Hakan ta haɗa kayanta suka tafi. A can Kano yaya Hadiza ce kawai ta san abin da ke faruwa. Ita ma Hafsi ce ta sanar da ita. Hadizan ce ta hana a faɗa wa iyayensu, ta ce za ta zo garin ƙarshen wata idan mai gidanta zai zo conference. Don haka kawai idan ta tafi Baffa faɗa zai yi, ya ce Hafsi bata daɗe ba, baya son yawo. A gidan Nafisa, ita da yaranta ko da yaushe suna tare da Hafsi, hatta abinci tare suke ci, shi yasa ba ta da lokacin tunani da kuka, sai ta shiga ɗaki kwanciya. Kwanaki 2 bayan an yi freezing account ɗinsa, ya je ATM ya dawo ya dubi Tili da ke rawa a tsakar ɗaki. "Na je ATM fa, duk mashin ɗin ya yi rejecting ɗinsu." Ta rage sautin kiɗan da har da haɗe rai ta miƙe ta nufi. "Me kake nufi to? Ka duba a na wasu areas ɗin mana." Ya zauna bakin gado. "Na je wuri biyar fa." "To ai sai ka je banki, don yau dole sai ka biya ni." Hannunta ya kama ya zaunar da ita. "Haba Tili, ba fa call girl kike ba, yanzu aurenki nake, so ban ga dalilin biyan ki ba duk kwana. Ki bari gobe na je na karɓo keys ɗin gidan, sai mu koma can. Na gama gajiya da abincin hotel, ga rashin abin yi." Hararsa ta yi, sai ya ji gabansa ya faɗi. Hafsi ce mai yawan yi masa irin wannan kallon. Ko sa ɗaya bai yi mata waya ba, gashi har ya yi sati 3 rabon da ya ganta. Ta ce, "Kai malam, dakata min, kuɗi fa sai ka bani, ka tashi ka je banki kawai." Ya sauke murya. "Kin ga time fa Tili, gashi yau Friday, dole sai Monday zan iya zuwa, amma ina da cash a gida. If you can wait." Da yake akwai ta da haɗama, ta ce, "Je ka ka dawo, ina jira, zan fita nima kafin ka dawo." A kwance ta da Rosie ta yi amai har ta gaji, wani matsatsen wando ta sa da ƙararrawar riga sai ɗan ƙaramin mayafi, shaidar ita musulma ce. Gidan duk ya yi ƙura saboda sanyi. Ita kanta Rosie duk ta rame ta yi baƙi, abinka da hasken bleaching. "Lafiya Rosie, me zan gani haka?" Tana magana tana toshe hanci. Cikin kuka ta ce, "Tili, da kina duniyan nan, kwana nawa babu ke babu labarinki, ko waya ta baki a ɗauka, irin sakayya da zaki min kenan, na gama kashe kuɗi na tas a kanki, duniya ta samu kin sani a shara." Tili ta zauna a gefe. "Yi haƙuri, ba na son Juni ya zarge ni ne. Me ya same ki?" "Yunwa Tili, yunwa, gashi na kasa girki saboda rashin kuzari." Tili ta kalli cikin da ya fito sosai, ko don Rosie ta rame ne oho. Su shege manya, ashe ana nan ba a rabu ba. Ai na ɗauka tuni kin koma harka. Magana ta so sarar Rosie sosai, sai ta dake dai. Mai nema dole ya yi haƙuri. Wata yarinya mai sayar da plantain Tili ta samu kusa da su ta gyara gidan, ita kuma ta yi abinci. Bayan Rosie ta ɗan dawo hayyacinta, Tili ta ce, "Na fa shiga problem ƙawata, maganin nan kamar ya fara losing effect ɗinsa. Kin ga yau motsi kaɗan sai ya ce za shi gida. To gudun kada na ji a jikina na bari ya tafi. Idan akwai saura Ki bani. Cikin takaici ta kalli Tili. Lallai samun duniyar ɗan tsako. Dama na san dole ce ta kawo ki wurina. To ba ni da shi, ki koma halinki ya zaunar da ke. Tili ta miƙe, aikin banza, biyan ki fa zan yi. Nan ta jefi Rosi da kuɗi, gashi nan 50,000 ne. Ƙaryar ki Tili, har kin isa ki wulaƙanta ni, har kin manta duk abin da na yi miki a rayuwa. Idan kika ci amana ta Tili, ni ma zan ci taki. Tili ta ja tsaki, da wannan kayan a gaban ki. To da ji duka sai na san kina yi. Haka suka yi ta faɗa kafin da kansu su sauko, don Tili ba ta da niyyar barin gidan ba biyan buƙata. A firgice ya shigo gidan, Momi har tsoro ta ji. Juni, daman kana nan? Baka neman iyayenka da matarka? Ya gaishe ta, ta kau da kai. Lallai yaron nan ba maka da kunya. Ya ce, Momi ki yi haƙuri, ina old man? Baki ta buɗe, old man kuma Junaid, hala abin naka ya dawo. To bari ka ji in faɗa maka, wannan iskancin ba zan sake ɗauka ba. Ya ce, ki yi haƙuri Momi, Alhaji nake nufi, ina ɗayar to? Dama ita yake son tambaya amma ya kasa. Ban sani ba, ta bashi amsa tare da miƙewa ta haye sama. Tana hawa ta kira Bulus mai gadi ta ce kada ya bari kowa ya fita sai Alhaji ya dawo. Ɗakinsa ya shiga ya lalube duk wuraren ajiyarsa, ya ɗauko kuɗi masu yawa, yana zuwa gurin fakin ya ga convoy ɗin alhajin su, dole ya tsaya suka gaisa zai fita. Sanato Rufa'i bai nuna damuwa ba ya ce, Junaid, kafin ka tafi ina son ganin ka. Tsaki yayi wanda har uban ya ji sautinsa. Tili ta kira shi ya kai sau 20, kada ya je ta ƙi binsa ko yau ta hana shi kusantar ta. Yana zaune gaban iyayensa Alhaji ya fara masa nasiha mai tsuma jiki mai imani. Momi ce ta fara lura da yadda hankalinsa ko kaɗan baya tare da su. Duk zancen Sanato ta bayan kunnensa yake bi. Tana ƙara kiran waya ya ce, Alhaji, sauri nake yanzu dai. Matata ce, so dan Allah ku daina ɗaga hankali idan ba ku ganni ba. Momi ta ce, kana da hankali kuwa Junaid? Bai amsa ba ya miƙe, Momi, Momi ba nisa zan yi ba, ga keys ɗin gidan. Ashe suna ɗaki na, can za mu zauna. Fita yayi ko waige babu. Ba Momi ba, hatta Sanato yau idanuwansa sun kawo ruwa. Ashe da gaske ne idan mutum baya tsarkake dukiyarsa, yaran da ake ciyar da ita albarkarsu tana tsayawa. Allah ya ɗora masa son Junaid har baya son laifinsa. Gashi yau dukiya da ɗansa sun zame masa silar rashin kwanciyar hankali. Kullum tunaninsa baya wuce kada ɗansa ya jawo masa abin kunya, saboda shi ɗan siyasa ne. Daga yau zai guji abin kunya saboda shi musulmi ne. Haka suka yi ta saƙa da warwara kafin daga ƙarshe Sanato ya yanke shawarar su dage da addu'a har Allah ya kawo musu mafita. Duk yadda take ƙoƙarin ɓoyewa, kana ganin Hafsi ka san ba ta da nutsuwa da kwanciyar hankali. Son Juni take sosai, gashi ta yi missing ɗin irin wasannin da suke na tsokana. Watannin ta 2 a gidan Nafisa, hakan ya zama wata 3 rabonta da Junaid. Iyakar alkhairi tana samun wurin iyayen wanda bai damu da ita ba. Sanato ya siya wa babanta mota ya canza musu gida. Duk sai da aka haɗa da ban baki Malam Aminu ya karɓa. Ita ma Hafsi 50,000 ta bawa Ummati saboda bikinta saura wata 2. Hafsi da Hamida suna zaune tana ta yi ma Hamida tsiyar ciki. Nafisa ta shigo falon da fara'a. Big sister ta samu ne? Hamida ta tambaya. Ƙwarai kuwa, yanzu Alhaji ya ce mu je a yi wa Hafsi passport, dukkan mu za mu umara. Cikin farin ciki mara misaltuwa ya bayyana a fuskarta. Tana ta godiya ga Allah ta samu damar zuwa yin addu'a sosai game da Junaid. Sau uku tana katse wayar tare da yin tsaki. Ya kalle ta fuskar nan babu fara'a. Ya rasa dalilin zamansa da ita don ko kaɗan baya son ta. Ba shi da sukuni idan ba kusantar ta yayi ba. Shi yasa take gara shi sosai. Parties kala-kala yake dawowa ya tarar ta shirya a gidan. Samari da 'yan mata su taru su hole. Idan yayi magana kuwa ranar sai ya kusa kuka za ta bashi haƙƙinsa. Yana dai zuwa gaida iyayensa idan ta ga dama, amma zancen Hafsi ta ce ko zuci yayi za ta sani, kuma ta yi rantsuwa ranar sai dai hawayensa su ƙare ba za ta bashi kanta ba. Kallon waya yayi, waye ke kiranki? Tsaki tai, Rosie ce, duk ta dame ni tana son na taimaka mata da kuɗi. Ina wanda na baki last week baki bata bane? Ta ƙara yin tsaki. Ka san gayyar tsiya, na rasa me take da kuɗi. Yace to bari idan na fita zan kawo ki bata. A ranta ta ce, kiyaye kya gama ba zan bayar ba, don yanzu kam yadda yake yawan haɗe mata rai ta san magani ya fara ja baya. Kuma da kunya ta koma gidan Rosie. Wata 2 rabonta da ta je, kuɗin da take karɓa ma account ɗinta yake shigewa. Rosie ta kalli wayarta da ƙaton cikin da ke gabanta. Kuɗin abinci ma yanzu gagarar ta yake, amma Tili ta ƙi taimakonta. Gidan da ta tare ma bata sani ba.
Bare ta bi sawu. Shawara ɗaya ta yanke, ta nemi malaminta a warware abin da take ta yi wa Junaid, ya dawo hayyacinsa ya kore ta. A ƙasa mai tsarki, Hafsi da sauran iyalan Sanato Rufa'i Bukar sun dage da yawan salloli da addu'o'i don nema wa Junaid shiriya. Shi kansa sanato da ya dage da istighfari ba ƙaramin mamaki yayi ba yadda yake jin canji game da al'amuransa. Idan Junaid ya dawo gare su, dole su koma a nemi ilimin addini sosai. Idan da asiri a jikin Junaid, to har da sakaci a ɓangaren addu'a. Kwanan su 4 da dawowa bayan sun yi sati 3 a ƙasa mai tsarki. Hafsi ta je Kano ta yi sati 2. Sun sha hira da Ummati, ta faɗa mata halin da take ciki. Gashi dai ta ƙara kyau ga hutu, amma babu nutsuwa a tare da ita. Bikin da ke gabanta ne duk ya sa ta ɗan manta da halin da take ciki. An sha shagali don Ummati ita kaɗai ce mace a gidansu. Duk kayan da ta saka da ma wasu abubuwan Hafsi ce ta yi mata. Idan aka tambaye ta mijinta kuwa, sai ta ce ya yi tafiya ne. Haka suka sha biki, aka kai amarya gidanta. Bayan an gama biki, Alhaji ya turo mata da kuɗin jirgi, tana zuwa mota na jiranta suka wuce gidan Nafisa. Ya kusa rabin awa yana jiran Imi a ƙofar supermarket ɗin, sai ga Tanimu wanda ya zo gidansu a matsayin baban Tili, yana bin wata mata da kaya niki-niki a baya. Tabbas shine, don ga uku ukun bakinsa nan. Rufe motar yayi ya fito ya ƙarasa inda Tanimu yake shirin loda wa matar kaya a boot ɗin. "Assalamu alaikum." Ai kafin ka ce kwabo Tanimu ya zura da gudu, don kuwa ko a mafarki baya jin zai manta wannan fuskar. Ita kuwa matar, kyawun Junaid duk ya ɗauke mata hankali, kana ganin ta kasan tana da aure. Wani fari ta ringa yi masa da ido da kwarkwasa. Hafsi ce ta faɗo masa, gabansa ya faɗi. Ya rasa dalilin da yasa baya iya buɗe bakinsa ya neme ta ko ma yayi zancen ta. Hango Tanimu ya zai tsallaka titi, ya bi shi da gudu. Wuyan rigar shi ya kama ya fisgo shi. Tanimu duk ya gama ruɗewa don bai manta yadda sanato ya ce zai iya sa a ɓatar da su ba idan suka yi masa ƙarya. Gwiwoyinsa a ƙasa ya ɗaga hannu sama ya ce, "Yallaɓai, ka yi min rai, wallahi sani suka yi." Junaid ya ce, "Me alaƙar ka da su?" Ya ci gaba da magiya. "Faci nake a tsallaken titin gidansu, kuma ina haɗa su da maza." Dama dai ya san matan banza ne, amma dai bai yi tunanin iyayen ƙarya ta kawo ba. Sam baya jin daɗin rayuwarsa, yanzu kullum jin ta yake kamar an kulle shi a cikin ƙwai. Imi ya ji ya taɓa shi, "Ya Juni, me ke faruwa ne?" Junaid ya kalli Tanimu da ke zaune gabansa, ya faɗa wa Imran ko shi waye. Imran ya kira waya, ba daɗewa sai gashi sun zo da police biyu suka zo, ya ce a tafi da Tanimu har ya faɗi inda sauran suke. "Yallaɓai, ai ba sai an dake ni ba, mu je na nuna muku su, duk abokaina ne." Ƙeyarsa suka tasa a gaba suka tafi. Shi kuwa Imi ya dawo motar Junaid ya zauna. "Wai me yasa ka ƙi yarda mu haɗu a gidanka ne?" Wani zafi ƙirjinsa yayi ya ce, "Imran, ina cikin problem sosai. Wallahi na tsani rayuwata. Ba abin da ke min daɗi. Yanzu fa ina shiga gida da na ga matan nan babu abin da nake so kamar kusantar ta. Tun ana abu da marmari yanzu ya koma kamar cin tuwo. Ita kuwa idan ba kuɗi ta gani ba ta ringa gara ni kenan." Imran ya ce, "Ai laifinka ne, tun a wurin bikinka na ce ka bar ni na yi maganin ta kaƙi. Yanzu kuma gaskiya na tuba." Junaid ya yi ‘yar dariya, "Allah ya ƙara shirya mu." "Amin ɗan uwa, ai in faɗa maka wata shegiya ce, a wallahi na tuba fa. Yarinya na ɗauko bayan an gama abu, sai da na yi kwana 2 ban san inda kaina yake ba, saboda na kasa fitsari. Wani mugun ciwo ta sa min, in taƙaice maka labari, sai da aka yi min aiki a Germany. Abin da ya gabata Allah ya yafe mana, amma ni da mace sai matata insha Allah." Junaid ya ce, "Kowa ya tuba dan wuya ba lada fa." Imran na dariya ce, "Ai wallahi da lada tunda na yi nadama. Ai ban bari sai da na zo gangaren mutuwa ba. Yanzu sai a bar zance nan. Wane mataki za ka ɗauka game da Tili?" "Gaskiya I can't say for now. Matsalar ta fi yawa idan na ganta. Ita kuma ɗayar ina son ta sosai, amma na rasa me ya hana ni neman ta." Bayan ɗan tunani Imran ya ce, "Na sama mana mafita." Cikin zaƙuwa ya ce, "Wacce ce? Kana ganin zaka iya haƙura da mace in dai babu aure a tsakaninku?" Jim yayi na ɗan lokaci. Tili ta zame masa jaraba. Ya ce, "Insha Allah, to in dai haka ne ka kira ta yanzu a waya." Junaid ya ɗauko waya ya kira, Imran ya sa speaker, kafin ta ɗauka ya ce, "Ka yi mata saki uku yanzu ka yanke ala." "Hello, Juni boy, ina ka shiga? Ina ta jiran ka." Imran ya zungure shi yana magana ƙasa-ƙasa. "Sake ta mana." A ɗan tsorace ce, "Tili, na sake ki saki uku." Wata irin ƙara suka ji Imran ya kashe waya ya ce, "To tura mata text don a samu shaida." Jiki ba ƙwari ya tura. Imran ya masa dictating abin da zai rubuta. Yana tura send, Junaid ya yi wata ajiyar zuciya. Imran ya ce, "Idan har ba za ka iya ba, ka bari na biyo ka gidan." "No, ka bar ni kawai, ina zuwa zan kore ta." Hafsi tana ta juyi waya a hannunta ta kasa bugawa. Tun a Kano, Ummati ta bata shawara. Yanzu ma ta sake kiranta ta ji ko ta kira, ta ce mata yanzu za ta kira. Sai ta tattaro dukkan college ɗinta Ta kira wayar, ta yi ringing har ta katse, bata ɗauka ba. Bai ɗauka ba, kamar ta yi wa Ummati Allah ya isa, gashi ta zubar da ajinta kuma babu biyan buƙata. A lokacin da take wayar, Junaid da Tili faɗa suke, kowa murya a sama don bai ma jin ƙarar wayarsa ba. Nishi take kamar wata murucin maciji. "Juni boy, baka isa ba, na rantse maka. Ni zaka yi wa wannan rashin mutunci? Saki har uku?" Duk da bashi da ƙwarin gwiwa sosai, ya ce, "Ki fita kawai kafin na kira security." Ɗaki ta shiga da gudu ta barbaɗa ɗan sauran magani a hannunta saboda kuka ba ma ta ganin gabanta sosai, ba ma ta ganin gabanta sosai. "Duk duniya babu wanda ya isa ya raba mu." Tana yin kansa cikin zafin nama ya ture ta, bai san lokacin da ya fara kiran la haula wala quwwata illa billah ba. Zafi sosai jikinsa yayi sosai, har ya ji kamar ƙafarsa ba za ta iya ɗaukarsa ba. Tili kuwa kan wani muzurunta ta faɗa da ya ture ta. Wata ƙara muzurin yayi tare da yakushin Tili, hannunta mai maganin a jikin magen duk ta shafe mishi. Ihu ta sa sosai tana kuka ganin abin da ta yi. "Na shiga uku." Wani irin kallo ta ga muzurin yana yi mata tare da biyo ta. Tuni Tili ta ɗago jirgin, ba dai maganin yana cin kowace dabba ba. Tsere suka sa ita da muzurun, tana gudu yana binta. "Juni, help me please." Ko ɗago kai bai yi ba yadda yake jin jiri na ɗibarsa. Tili dai kicin ta shiga ta rufo ƙofa tana numfarfashi. Muzurun kuwa yana ta miyau miyau daga bakin ƙofa yana karta ta iya ƙarfinsa.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.